Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwana matasa, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da wannan ranar, ranar da talaka mai kuɗi zai biyar talaka, mai mulki zai biyar talaka, wato ranar zaɓen shugaban ƙasa kenan. To ba komai yasa kuma mai kuɗi zai biyar talaka ba, mai mulki ya bi talaka, saboda neman ƙuri'ar talakawa. To Allah sa idan zaɓen ya huce kuma mai kuɗi ya bi talaka saboda a zauna lafiya, mai mulki ya bi 'yan ƙasa ta yanda suke so saboda kowa ya bi mulkin shi. Har yau kuma saƙona zuwa ga 'yan ƙasa gabaki ɗaya, ba sai matasa ba. Saƙona na biyu shine idan har muka yi zaɓe aka ce wanda muka zaɓa ba shi ba ne ya ci, wanda an ka ci ya ci nan sai mu taya shi farin ciki, Allah taya shi riƙo, Allah sa ƙasar mu ta ci amfanin shi, ta ci amfanin mulkin shi, talakawa su ci amfanin shi, su ci amfanin mulkin shi. Har yau kuma magabata, duk wanda aka ce an kasai ya ɗauki ƙaddara, ya ƙaddara cewa lalle haka Allah ya ƙaddaro kuma haka Allah ya zama alkhairi ga ƙasa da shi kan shi. Eh, kenan bai kamata ba a ce a fi so resulta daga baya a ce ai wanda muka zaɓa ba shi ba ne ya ci, mu tashi mu tada kwaramniya, mu tada ƙayar baya, wannan baya kawo alkhairi, baya kawo alkhairi. Sai mu yi lissahi da ƙasashe da yawa wanda aka yi zaɓe, aka yi zaɓe amma 'yan adawa da magoya bayan suka nuna ba su aminta da wannan sakamakon ba. Aka tada zanga-zanga. Yanzu wasu ƙasashe da yawa na duniya abun ya zama yaƙi gare su, ya zama yaƙi gare su. To kenan mu tunda mun gani mun jiya, kar mu kuskura, kar mu yi sake ta faru gare mu. Wassalam. Saƙona zuwa ga 'yan ƙasa, ina fatan Allah ya sa ya kai ga kunnen kowa. Har yau kuma magana ta ta ƙarshe shine zuwa ga CENI, daga manyan su har na ƙasa ƙarshen duka. Ku guje wa cin hanci. Ku san da cewa idan kuka tsare, kuka yi adalci, Allah zai saka muku da alkhairi a ranar tashin alƙiyama. Amma kuma idan kuka karɓi cin hanci, ɓoye ko bayyane, cin hanci kaɗan ko mai yawa, Allah ya san da shi. Mu in ba mu san, in ba mu gani ba, Allah ya gani. Kenan ku ya kamata ku wa kanku ƙiyamul laili, in ji Bahaushe. Ku guje wa cin hanci kuma, saboda in ku kuka guje wa cin hanci, babban nasara kenan mu gare mu, mu 'yan ƙasa.